بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا بلى. قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأصلي وأسلم على أفضل خير خلق الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin sarki bisa ƙarin ni'imarsa a gare mu da ya nuna mana wannan rana ta Juma'a 11 ga watan Muharram na wannan sabuwar shekara ta 1448, wanda ya daidai da 26 ga watan 6 2026 miladiyya. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala wannan wata mai albarka sabuwa ta kama, Allah ya sadar da mu dukkan alkhairin da ke cikinta. Dukkan fitintunu da jarabawai da su bijiro masa daɗi, Ubangiji ta'ala ya kare mu, ya sawwaƙa mana. Ibada da muka gabatar na Tasu'a da Ashura, Ubangiji ta'ala ya amsa mana. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma na wannan sura ta 42, Suratul Shura, inda a darasi da ya gabata mun tsaya aya na 21, inda Allah subhanahu ta'ala yake bayani akan hujjoji da dalilai na rububiyya tasa wanda suke alamta samuwansa da mallakansa da halittarsa, waɗanda waɗannan wato dalilai na hankali da dalilai na soshi suna tabbatar da cancantan Allah a bauta masa shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da wani abokin tarayya ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagoranci cikin dukkan abin da za mu faɗi. Ubangiji ta'ala ya albarkace mu da shi, ya ba mu ikon aiki da shi. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام. إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره. إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير. ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص.
Wa min ayatihi aljawari fil bahri kal a'lam. Allah ta'ala ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyi dalilai da suke nuna samuwan Allah subhanahu ta'ala da halitta da yi na komai da kowa da kuma ainihin gudanar da al'amura da suka shafi dukkan halittun nasa ne shi kadai. Shine aljawari fil bahri, shine jiragen ruwa da suke tafiya a tekuna. Aljawar jam'i ne na jariya. In an ce jariya shine jirgin ruwa. Suka ce an kira jirgin ruwa da jariya domin yana tafiya ne a kodayaushe, baya tsayawa a tsakiya. An gane ko? Don ba za ka ga cewa jirgin ruwa ya tsaya sauƙi fasinja a tsakiyar teku ba, kullum cikin tafiya yake, shi yasa ya zama aljariya. To waɗannan jiragen ruwa alamomi da suke nuna samuwan Allah da ikonsa da ƙuduransa na gudanar da halitta shi kaɗai, babu mai taya shi. Sai Allah ta'ala ce fil bahr, zaka same su kullum suna tafiya a cikin tekuna, kal a'lam, kaman manya-manyan duwar wasu, manya-manyan tsaunuka. Al'alam jam'i ne na alam, wato abin da ake nufi da alam, Larabawa sun kira duk abin da yake murtafa ko murtafi, abin da ke sama ya ɗaukaka sai a ce mishi alam. To alam wato manya-manyan tsaunuka, in ka hango jirgin ruwa sai ka ɗauka kamar wani tsauni ne a tsakiyar teku, can kuma sai ga yana tafiya. Haka yake da za ka hango jirgin ruwa daga nesa sai ka ɗauka kamar tsauni ne a tsakiyar teku, sai ka lura da kyau sai ga ashe tafiya yake. To shine yana daga cikin alamomi da suke nuna samuwan Allah da kuma ikonsa da ƙwararsa. Ƙaton abu irin wannan mai nauyin gaske tare da manya-manyan abubuwa ba su nauyi a cikinsa, amma kuma baya nutsewa. Kuma da za ka ɗauki dutse wanda yake bai kai 1 bisa miliyan ɗin shi ba na nauyi, shi kuma sai ya nutse. Me yake faruwa da wannan? Kuma babu wani scientist da ya gaya maka ga dalilin da yasa dutse yake nutsewa shi kuma jirgin ruwa baya nutsewa. Menene yake? Ikon Allah ne kawai. Babu wani dalili da zai proving cewa akwai wani dalilai da alamomi da yasa haka, kawai sai dai ka ce baka ban ma Allah. Allah ya ce in ya sha yuskinir riha. To amma ga wani dalilin da yasa jirgin ruwan yake baya nutsewa kuma yake tafiya.
Sai Allah ta'ala ce in ya sha, idan ya so, yuskinar riha, sai ya natsar da iska. Ashe iska ne take sa jirgin ruwa ya tafi. An gane ko? So sai ya sanya iskan ya tsaya cak, yuskinar riha fayadlalna rawakida ala dhahrihi. Sai ya ainihin ya zanto cewa ya kafe akan jirgin, akan teku, ba tare da ya je gaba ko ya je baya ba, saboda babu iskan da zai motsa shi ya tafi. Ku duba yadda iska take, sai ka ce iska ba ta da nauyi, amma kuma tana kora abu mai nauyi. An gane ko? Sai Allah ya ce to idan ya ga dama fa sai ya tsayar da iskan nan da take kada shi ya tafi, sai wannan wato jirgin ruwa ta zanto ta kafe a bayan teku ba tare da ta motsa gaba ko baya ba. In kuma ba ta motsawa gaba ko baya, me zai faru da jirgin ruwan? Nutsewa zai ko? Inna fi dhalika laayatin, Allah ya ce a cikin haka akwai ayoyi abun lura, li kulli sabbarin, ga dukkan wani mai godiya ga Allah a lokacin tsanani da kunci. Akan kira mutum sabbar, shine mutum da duk wahala duk rintsi gode ma Allah yake, baya butulce ma Allah, baya kai kokan Allah, baya kuma raki, baya nuna gazawa da haƙurin nasa, sai ya zama sabbar. Cikin wahala haƙuri, cikin kunci haƙuri, cikin damuwa haƙuri, ta yanda baya wannan tsananin baya son shi ya sa'a ma Allah ko ya kauce kan ya sauka daga hanya ko. Allah ya ce wannan alamomi ne ga masu haƙuri, shakur kuma ga masu godiya ga Allah da ayyukansu. Sabbar mai haƙuri, shakur mai godiya. An hada siffa manya-manya guda biyu da idan bawa ya siffaci da su to ya rabota duniya da lahira. Abin nufi a nan zai ci nasarar zaman shi na duniya, sannan zai samu kyakkyawan makoma a lahira. Domin shakur shine wanda yake godiya ga Allah ta hanyoyi guda uku. Idan ni'ima ta same shi sai ya gode ma Allah da zuciyar shi ta hanyar sakankan cewa Allah ne kadai ya zanto wato ya sadar mashi da wannan ni'iman ba wani ba. Sannan kuma harshen shi zai gode ma Allah ya ce na gode ma Allah akan wannan ni'ima da kamun. Sannan zai gode ma Allah da gaban shi wurin yin aikin da ya dace da wannan ni'iman. Ba zai amfani da wannan ni'iman wurin butulce ma Allah ba. To wanda ya tattara wannan sifa to ya riga ya rabota kenan. Sai Allah ta'ala ya dawo da misali kuma na biyu game da jirgin ruwan dai da aka yi maganar shi a farko. Idan ya ga dama auyo bi quhunna, wato sai ya halakar da waɗannan jiragen ruwan ta hanyar nitsar da su ko shine ya nitsar da su bima kasabu, saboda ayyuka da waɗanda suke cikin jirgin ruwan suke aikatawa na zunubai da laifuka da kurakurai. An gane ko? Idan Allah ta'ala ya ga dama saboda laifin waɗanda suke cikin jirgin ruwan sai ya nitsar da su, ya kama su da wannan laifin, sai ya sanya jirgin ruwan ta me ta kafe ko sai ta nitsar da su. Wa ya'fu an kathir, Allah ta'ala ya ce fa yana kuma rangwanta muku abubuwa da yawa. Kenan da yana kama ku da laifukan ku da ba wanda zai sha. An gane ko? Da yana kama ku da laifukan ku, Allah ta'ala ce ma zahara, ya ce wato da yana kama ku da laifukan ku to babu wanda zai kasance yayi saura a ban kasa. La yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Da Allah yana kama mutane da abin da suka yi, duk abin da kai kana saba ma Allah, Allah sai ya kama ka. Sai Allah ya ce to babu wanda zai saura a ban kasa. Kada iya cewa akwai wanda ba sa zunubi, amma a sunnan Allah wanda bai zunubi, in dai ana zunubi to wanda ke zunubin na iya jama wanda baya zunubi ko. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Kaga kenan in Allah ya so halakar da wata al'umma saboda zunubin wasunsu, to waɗanda ba sa yi ba sa sha. Inda ake bambancewa shine an je lahira. Allah ta'ala ce wa ya'fu an kathir wa ya'lamu alladhina yujadiluna. Allah ta'ala yana sanar da waɗanda suke jayayya game da ayoyin Allah, fi ayatina, game da ayoyin mun ji Allah. Su waye suke musun ayoyin? Shine kafirai da suka samu kansu a jirgin ruwa yana tangal tangal da su za su kife su nutse, sai su to a kira Allah shi kadai, kada a yi shirka. Fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Su kafirai idan suka samu kansu a cikin ruwa za su nutse, sai su to a kira Allah shi kadai, kada a kira wani wanda ba Allah ba. Amma idan aka tsiratar da su sai su kira wani wanda kuma ba Allah din ba. Shine Allah ta'ala ya ce fi ayatina ma lahum min mahis, wa'anda Ubangiji ta'ala yana sanar da waɗanda suke musun ayoyinmu, ma lahum min mahis, suna sanar cewa ba su da wani mabauda ko abin da zai tsiratar da su daga azaban Allah in Allah ta'ala ya nuface su. Da haka sai su kira shi kadai lokacin da suke cikin Kuncin ko damuwa ko tsananin halakan jirgin ruwa. An gane ko? To haka waɗannan ayoyi da suke nuna Allah ta'ala shine kaɗai yake gudanar da jirgin ruwa, yake kuma tsare shi daga nutsewa. Idan ya ga dama kuma sai ya saki wannan mai wato tsaron da ya bashi sai ya nutse. Allah ta'ala yana nuna mana wannan tafiyar da jirgin ruwa take yi, to alama ne da ya kamata mu gane in dai har jirgin ruwa ta iya tawakkali ta hau kan jirgin ruwa da wanda suke cikin su cewa Allah ne zai tafiyar da su, suna da yaƙinin za su sauka lafiya, su yi tafiyan watanni, tsawon watanni, suna da yaƙinin za su sauka lafiya. To bai kamata kai kuma kai yaƙinin ka yi shakka cewa Allah zai tsare ka ba, ko ka ringa tunanin wani wanda ba Allah ba shine zai tsare ka ba Allah ba. Kai ka san wa'annan jirgin ruwan ba wani saddabar aka yi ba ko asiri aka yi ya zanto ta tafi daga me, daga tashi daga Najeriya ta Brazil ko ta tafi ina. Ka san ba wani abu aka yi ba, ba wasu kun Qur'ani aka yi ba ko ba aya da zikiri aka yi ba, kawai yaƙini ne aka ce za ta tafi kuma ta tafi. To kai ma da rayuwanka za ta zama haka, yanda Allah ya tafiyar da jirgin ruwan nan haka zai tafiyar da rayuwanka. An gane ko? To dan adam ya kamata ya gane abubuwa da suke gudana manya-manya da yake keta hankalin shi. To ana nuna mashi shi ma ya ɗau darasi ne cewa waɗannan abubuwan da suke faruwa kake ganin to kai ma mai iko ne akan komai. Kai ma Allah mai iko ne akan kai gudanar da al'amuranka ba tare da ka kauce hanya ba ko? To haka kuma yake ga jirgin sama shi ma. Yaƙinin waɗanda suka tashe shi zai tashi ko? Yaƙinin kuma zai sauka. To kai ma abin da ka sa a gaban ka yaƙinin zan da ka tashi haka za ka sauka lafiya. Cikin al'amuranka da abin da ka sa a gaba, Ubangiji ta'ala mai iko ne akan me ya taimake ka ka iya isuwa zuwa ga me muradanka. Duk abin da ka sa a gaba, yanda jirgin ruwa ke da aka yi tawakkali zai tashi ya tafi lafiya a wuri mafi hatsari, yanda aka yaƙinin jirgin sama zai tashi a wuri mafi hatsari kuma ya sauka, to don me za ka yi tunanin rayuwanka wani ba Allah ba zai iya sa hannu ka samu matsala, ko kuma sai ka kauce ma Allah za ka iya samun nasara. Kaga wannan shine ayat ɗin da Allah yake cewa. Domin abubuwa da suke tafiya ba wai ka ji kawai kai ikon Allah, a'a, kai ne ake so ka ɗau darasi daga wannan. Shine ayat ɗin, ibran, shine luran abubuwa da suke faruwa manya. To kai ɗan fibigi da kai zaka yi tunanin cewa wancan ya faru kai naka ne kuma zai wahal da Allah. Manya-manyan al'amura irin wanda suke faruwa suke yau da kullum sun faru, kayi yaƙinin suna faruwa, Allah ke gudanar da su. To kai naka al'amuran kana gari wanda ba Allah ba zai iya gudanar maka shi, ba zai yi ba. Shine ayat ɗin. Allah ya sa mu hankalta. Kaga waɗannan suna nuna mazahir ne na rububiyyan Allah subhanahu wataala, waɗanda suke lazumta cewa ya cancanta abota mai shi kadai, tunda har yau babu wanda ya taba da'awan shi yake tafiyar da jirgin ruwa. Ko mun taba ji a tarihi ya ce ai wannan kamfanin mu ne suke tafiyar da jirgin ruwa. A'a, su dai sun haɗa jirgin ruwa, sun sana'anta, sun ban ma Allah, sun aje shi. Tun daga farkon jirgin ruwan duniya ko kai ka san cewa jirgin ruwan ikon Allah ne tun na farko na annabi Nuhu. To kaga wannan kuma yana nuna falalan haƙuri da godiya ga Allah. Siffar nan guda biyu kada ka rabu da su, ka zama mai haƙuri. Ba ka zama cikakken mai haƙuri wanda Allah ke cika maka ladanka ba iyaka. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. To in ka zama sabir, domin sabir kowa zai iya zama sabir. Domin haƙuri akwai na dole, akwai na ibada. In ka ƙi haƙurin ibada za ka yi haƙurin dole. Illan matsar bambancin shi ne haƙurin dole ba shi da lada. Ko haƙurin dole ba shi da lada. Shine an ce ka yi haƙuri ka ce ba za ka haƙura ba, da aka fara hun suka ce to ka haƙura. Yanzu haƙuri na bin nan ba shi da lada, na farkon shi ke lada. To shi kuma sabbar shine duk wani tsanani da zai shiga, duk wani wahalar rayuwa baka ganewa, baka ganewa ta tare da shi. Baya kai kuka, baya raki, baya gazawa, baya yawan nuna wa mutane halin da yake ci. Shi dai kawai ga nan sabbar kenan. Shakur kuma ya samu kaɗan zaka gane, ko mun kaɗan inda ya samu zaka gane. To wannan shine falalan waɗannan sifofi guda biyu. Sannan mu gane akwai wata ƙa'ida da aka sha nanatawa a Qur'ani, shine babu wata musiba take samun ɗan adam face zunubin shi ya jawo mishi. An gane ko? Domin Allah ta'ala ce da mun so da mun kama su a jirgin ruwan, tunda sun sa Allah sai mu jira su hau jirgin ruwa. Idan muka jira su kawo jirgin ruwa sai mu kama su a jirgin ruwan sai mu ce su nutse. Ai sun san al'ummomin da Allah ya kawo su da wannan. To ma min musibatin illa bi dhanbin, babu wata musiba face zunubi ne ya jawo ta. Abin nufi da za ka yi tuntuɓe zunubi ya jawo ta, ko naka ko na waninka. Ina fata an fahimta. Sai Allah ya ce ai ina ma yafi muku da yawa, da ma zan kama ku da kowanne ai ba wanda zai iya rayuwa, ba wanda zai iya rayuwa. An gane ko? To yanzu lokacin da ɗan adam ya ga azaba, Ɗan adam ɗin da kenan, to lokacin yake tunawa da Allah. Amma ɗan adam yanzu lokacin da ya ga wahala yake manta Allah. An gane ko? Kuma zaka samu a cikin musulmai ne ake iya samun wanda ya shiga cikin matsala yake manta Allah. Amma har wa yau su kansu kafiran, an gane ko, idan suka ga azaba ta gaske, to suna zuwa su farkwashe ma Allah ne. Ba za su yi imani da shi ba, amma ka yaye mana, domin Allah yana ansan addu'an kafiri, ba nan musulmi kaɗai yake ansa ba. To za ka samu in za su shiga wuri mafi hatsari, za su tara mutane su masa addu'a, za su yi abubuwa daban-daban ko? To saboda mai sun san cewa wannan lokacin da Elon Musk zai fara zuwa sararin samaniya ko, me yayi? Ai tawassuli yake da ciyar da marayu ko, da aika da manyan-manyan gudunmuwan shi ƙasashen duniya ga marayu, domin ya san cewa wannan abu ne mafi hatsari zai fara, da aka bare ne taimakon Allah. Waɗannan mutanen guda biyar da suka je gwajin jirgin ruwa da ta halakar da su wani shekaru 2, 3, 3 da suka wuce ɗin nan, su ma ƙarshen kalman da aka yi rakodin gab da halakansu menene? Allah suka kira. Allah suka kira na ƙarshe. To kaga a cikinsu akwai waɗanda kuma ba musulmi, da akwai musulmi a cikinsu, amma sai aka yi rakodin kalmomin waɗanda ba musulmi ba, sai aka ji Allah suka kira. To amma musulmi a yau ya san Allah, har yana kiran Allah safe da yamma, amma kuma ya shiga cikin tsanani yana kiran wani wanda ba Allah ba. To kaga wannan ke nuna cewa hatta wasu daga cikin kafiran farko suna fin musulman ƙarshe hankali game da sanin Allah. Allah ya tsare mu. Na'am.
فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين. ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل.
Allah ta'ala ya ce fama utitum min shay'in, duk wani abin da ake baku, babu wani abin da ake baku a rayuwanku ta duniya, to fa mata'ul hayatid dunya, an baku ne dan ku more shi na rayuwar duniya. Da abin da Allah ke baka kake iya samu na abin da ya shafi mai dukiya, ƴaƴaye, abinci mai daɗi, abin sha mai kyau, tufafi, matsuguni, auratayya na mata, ababen hawa masu kyau. Allah ya ce to an baku ne ku more shi a nan, ko za ku wuce da shi? Ba inda za ku je da shi. Duk waɗannan abubuwan da Allah ya ce to fa mata'ul hayatid dunya kayan aro ne ko? Shi wani mawaƙi ya ce kayan duniya kayan aro ce. Babu wani abin da kake iya gani a duniyan nan da zai bi ka lokacin za ka koma zuwa ga Allah. Bal ƴaƴayen ma da kaya fa ba su ne ƙarshe ba, su ma ba za su bi ka ba, balle wani abin da ba su ba. To tunda ko aro aka baka, an baka ne ka dan more shi ko? To bai kamata ya shagalta da kai gabar mai shirin lahira ba. Amma sai dai aka ko dan adam sai ya zanto kuma ya fi fifita wancan abubuwan da zai dan more shi dan lokaci fiye da mai abin da zai wanzu a lahira. Sai Allah ya ce wa ma indallahi khairun, abin da ke wurin Allah shi yafi alkhairi, daka shi ya kamata kai tanadin sa. Wa abqa, shi yafi wanzuwa, tunda waɗancan abubuwa gaba ɗaya ba sa wanzuwa. Ko suna wanzuwa?
Ba sa wanzuwa. Kaga abin da ya shafi dukiya, ƴaƴaye, abinci, abin shafi, wasu ma dan moruwan na lokaci ne, kamar abin da ya shafi mai abinci da abin sha, duk kyawun shi kafin ka ci ne ko? Kana ci ma ya zama labari. Da haka bayan da za ka ci abinci ka ci har yanzu wai kana santin shi ko daɗin na bakinka ya wuce. Haka ma na yake mu'amala ta auratayya lokacin da ake ne, amma bare zama a ƙwaƙwalwa ba a ce daɗin na nan ko me. Duka wannan haka abun hawa lokacin da kake jin daɗi kake tukawa, in ka sauka to ya wuce. To wasu ma na wucin gadi ne. To sai kuma ƴaƴa ne da mata su ne suke ɗan wanzuwa ko zuwa mutuwa. Amma su duk wasu abubuwa haka shi ma gidan da ka shiga ne ka fito ka kana da shi. Lokacin da baka da shi to baka da shi. Ko lokacin da baka kwance a ci ko baka gidan baka more shi ba. To akwai wanda moruwan shi na ƴan mintoci ne, wani na awa ɗaya ne, wani awa 20, wani na sati ne, wani kuma iya shekarunka ne zaka wuce. Sai Allah ya ce to waɗannan duk moruwa ne ɗan lokaci. To sai ka ce Allah ya ce to abin da ke wurin Allah shi yafi alkhairi in ko haka ne. Ko? Sannan kuma abin da ke wurin Allah shi yafi wanzuwa, amma gawa lillazina amanu, ga masu imani, Allah ya sa muna cikin su. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma su ne waɗanda suka dogara ga ubangijinsu. Kaga abu guda biyu, imani da dogaro ga Allah. Kaga dogaro ga Allah ya biyo bayan imani, kuma dogaro ga Allah shine yake lazumta imaninka. Tunda ka yi imani sai ka dogara ga Allah. Dogaro ga Allah shine yaƙinin wannan abin da kake gudana akan shi, to ka dogara ga Allah wurin gudanarwanka bayan ka yi riko da sababi wurin faruwansa ko rashin faruwansa. Walladhina yajtanibuna kaba'iral ithmi, su ne dai masu imanin da aka ce wa ma indallahi khairu lil ladina amanu, su din masu imani yatawakkalun ko, kuma su ne walladhina yajtanibuna kaba'iral ithmi, su ne wanda suke nisantan manya-manyan zunubai. Manya-manyan zunubai kamar shirka ga Allah ba sa yi, walqat ba sa kisa, ba a kisa da su, ba sa goyon bayan shi, suna ƙoƙarin kauda shi, kuma ba sa zalunci, duk manyan kaba'irai ne. Ba sa shan giya, kaba'ira ne. Ba sa cin haram, na ba sa ƙarya, an gane ko, ba sa aikata zina, ba sa luwaɗi, ba sa manyan-manyan zunubai. Duk abin da aka ce kaba'ira shine zunubin da aka ce in kai zaka shiga wuta, to duk ba sa aikata. Allah ya tsare mu. Wallazina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha wa idha ma ghadibuhum, kuma su ne waɗanda idan aka fusata su, aka masu ba daidai ba, aka zalunce su, ko aka masu wani abin da suka ji haushi, yaghfirun, suna gafartawa. Ko in an nema gafaran su gafarta, ko kuma ba a nema ba su ce duk wanda yin ba daidai ba na gafarta mishi. Bayan Allah kenan. Kaga an kai su bango sun ci sun gafarta. Zaka ce san da Sheikh Jafar rahimahullah ya ce duk wanda ya min ba daidai ba, babba ko ƙarami, ko ya min kaza, ya min kaza, ya min kaza, a tafsirin shi na bankwana ya yafe mishi. Kaga ce a lokacin da kuma aka yi tsanani wurin zaluntan shi da mai kage da kazafi. Haka Sheikh Albani rahimahullah, zaka yi mamaki duk yanda yake wa'azukan shi da fusata, amma kuma ƙarshe ce duk wanda ya mun ba daidai ba, wanda na sani da wanda ban sani ba, Allah gafarta mishi kuma na gafarta mishi. Ba na fata mu je gaban Allah da wani muna husuma ko muna saɓani cewa Allah ka bi mu haƙƙina, wane ya zalunce ni. To haka ya kamata kowa ya zama. Alamomin mutanen kirki kenan. Gafarta ma. To akwai wanda kuma zai ce ka gafarta ni, ce wallahi baran taɓa gafarta maka ba. Ko akwai wanda ya ce akwai wanda fa ni har abada ba zan yafe mishi ba. To bayan Allah wa idza ma ghadibuhum yaghfirun, in aka fusata suna yafewa. Allah ya ba mu ikon yafewa. Wallazina istajabu li rabbihim, su dai masu imanin shine istajabu li rabbihim, sun amsa kiran ubangijinsu, da sun ji saƙon Allah suna rikawa, ba sa sako-sako da shi, ba sa maidawa, ba sa kuma rena shi, ba sa cewa ba za su yi ba. Shine istajabu li rabbihim. Masu imani suna jira a ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, su amsa. Su ne masu imani. An gane ko? Domin idan lokaci ya ƙure musu to ba za su iya amsa ba kenan. Wannan siffa ne na mutanen kirki. Idan kaga mutum na ana jayayya shi game da Allah ko manzansa, to ba mutumin kirki ba ne, ba mai ibadi na gaske ba ne. Wa aqamus salata, kuma suna tsaye da sallah, wato suna yin sallah yanda ya dace, a lokacin da ya dace, a na yanayin da ya dace. Su ne masu tsaye da sallah. Don ba a ce suna yin sallah ba. Kullum a Qur'ani za ku ji ana cewa suna tsaye da sallah. Tsaye da sallah shine kayi sallah yanda aka ce, kayi sallah a yanayin da aka ce, kayi sallah a lokacin da aka ce. Allah ya ba mu ikon kiyaye sallah. Wa siffa na gaba, wa amruhum shura bainahum. Masu imani al'amarinsu akwai shawara a ciki. Masu imani al'amarinsu wato akwai shawara.
Kaga wannan shawaran yana ga cikin siffan masu imani ko? Domin akwai Ashura ulfa a cikin shawartawa akan al'amura, to yana janyo sabo da juna. Shi kuma musulunci kullum kina kira zuwa ga mai sabo da juna ko? A ciki kuma akwai misbarul uqul, wato yana sa kaifin basira. Idan kana tattaunawa da mutane, to kana basiranka yana karuwa ne. To kuma kullun shari'a tana magana da masu basira da hankali ne. To idan kuma baka shawara da mutane, zaka yawaita me? Zaka samu dakushewan ƙwaƙwalwa ko? Sannan kuma shawara sababi ne zuwa ga yin daidai. Wato shine hanyar zuwa yin daidai. In dai kana shawara, to al'amuranka za ta me? Domin su ce wa ma tashawara qaumun illa huɗu. Babu wasu mutane da za su yi shawara face kaga Allah ya shirar da su. Inda za su zauna su tattauna abu, to za ga Allah ya sanya sun fitar da me sakamako mai kyau. Wanda kuma aka san haka, ko da mutum shi kaɗai ne, da zai samu shawaran wannan da wannan da wannan, ko da bai bi shawaran, sai ga haka wannan shawaran nashi da zai sai ƙara saita shi ko sai ƙara miƙar da shi. Shi yasa ya zo a cikin hadisi, ma khaba man istakhara ko? Duk wanda yake istikhara baya tabewa, baya da na sani ko? Wa ma nadima man istashara. Haka kuma wanda yake shawara baya nadama. Kaga wanda yake shawara baya nadama. To kaga wannan ya zo a cikin hadisi. Shi yasa ko ba washe ya ce mai shawara mai aikin shi baya ɓaci, sai dai mai ba shi da sirri. An gane ko? To kaga ana so a nuna maka da kai abu ba tare da shawara ba, gwara ka buɗe sirrinka. An gane ko? Abin da ya rage shi ne wanda zaka ba wa shawaran ya zanto amintacce ne. Domin Allah manzon sallallahu ya ce innal mustashara mu'taman. Duk wanda kaga an nema shawaran shi, to amana aka bashi. Abin nufi da a ce mutum zai kira da Allah ka bani shawara, to wanda lokacin ko bai ce maka amana ba, to amana ya baka. Menan bai halatta ka tattauna wannan shawaran da wani ba. An gane ko? To su ma daga cikin muminai, wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Daga cikin abin da muka azarta suna ciyarwa. In Allah ya ba su 1000, to da ikon Allah ya cire naira 50 ko 100 ko 200 su fitar. Shi da in Allah ya ba su, su ma za su ba da. To idan ya zama siffofinka waɗannan siffofi guda 10 ka siffanci da shi, to babu ko shakka kana daga cikin masu imani. Sai Allah ta'ala ce haka ne ko? Wallazina idza asabahumul baghyu, su ne waɗanda idan wani zalunci ya same su, wani ya zalunce su, hum yantasirun, suna neman taimako, wato suna ƙoƙarin ramawa. Kaga nan an ce suna gafarta a can ko? Nan kuma an ce yantasirun, wato suna neman a taimake su game da haƙƙin nan nasu da aka zalunce su. A taimake su, wato wata ran sukan kai a taimake su, suna yafewa, amma wata ran ba sukan ƙoƙari me su ɗau mataki. Kaga ba rashin imani ba ne a ce wata rana an ma ka ɗau mataki. An gane ko? Sannan kuma ba imani ba ne ya zanto kuma kai kwata-kwata komai aka maka baka ɗaukan mataki. Ko da zaka yafe din, to ka dan girgiza wanda ya maka. An kai matsayin da zai san cewa za fa ka iya ɗaukan mataki, sai ka ce ka yafe. Ko ya ma ɗaya ya ma biyu, sai ka ce bari ka ɗau mataki, ce ka yi haƙuri, gaskiya ba zan haƙura ba. Da ka kai shi za a horar da shi, an kai manzila na ƙarshe da zai kunyata ya ƙasƙanta, suka ce to ka yafe mashi. An gane ku? Amma in ya zama kullum kai mai yafewa ne, ba alamar imani cikakke ba ne. Domin ka taimaki wa, ka taimaki azzalimi akan yin zalunci. Domin ka yawaita yafe mashi, to babu ko shakka zai ɗauka wannan abun ragwanci ne, sannan kuma dabaransa ne ya sa me yake cin nasara akan zaluncinsa. To shi sa ba a ce ko da yaushe me ka yafe ba ko? Sai Allah ta'ala ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithliha. Sakamakon munanan ayyuka shine a munana irin kwatankwacin abin da aka aikata. Ka kenan idan mutum ya zalunci ko ya ba daidai ba, to wata ran ana iya me maida masa abin da yi. Kada ka ce kawai idan ma ghadibuhum yaghfirun shikenan. An gane ko? Kaga wa'annan da na kawo misalan su na wa'annan malama, ai sun ɗaukan mataki, sun shiga kotu, sun yi kaza, amma ƙarshen rayuwar suka ce sun yafi. An gane ko? Kaga wannan ba ana nuna maka cewa ka zama kullun ana zalunta ka baka ɗaukan mataki ba, sai dai ana buƙatar me ya zanto cewa a ƙarshen al'amura kana yafewa. Allah ta'ala ce duk da haka faman afa wa aslaha, wanda ya rangwanta ya yafe, wa aslaha kuma ya gyara al'amura suka tafi daidai, shine an maka ba daidai ba daga baya ka yafe, to ana so kuma ka zama kaman ba a maka ba, kada ka riƙe abin ko.
Allah ya ce fa ajruhu ala Allah, wannan ladan shi na ga Allah. Allah ya datar da mu. Innahu la yuhibbu adh-dhalimin, domin Allah baya son azzalimai. Ana nuna maka cewa azzalimai ba kullun ake yafe musu ba. Waliman intasara ba'da zulmihi, wanda ya nemi ɗaukan mataki bayan zaluncin da aka yi masa, fa ulaika ma alaihim min sabil, to waɗancan babu wani abin da za a ce za a kama su da shi. Wato mutumin da aka zalunce shi sai ya dawo ya ce zai rama, to shi wannan ba za ka ce yau za ka kama shi shi ma ka hukunta shi ba, an masa ne. Ina fata an fahimta. Mutumin da aka zalunce shi sai ya dawo shi ma yanzu ce zaluncin fa ya isa, ni ma bari in fara ramawa. To a nan ba za ka ce to bari mu kama shi mu hukunta shi ba, ko mu mai me, ko mu mai uquba, saboda shi ma yanzu yana zalunci. Allah ce babu komai akan wayannan. Ina fata an fahimta. To wannan yana alamta maka wanda aka zaluntan da gaske ko? Don ba za ka zo ka ɗauki wannan ayan ka ce to ya halatta a yi sulhu da 'yan ta'adda ba. An gane ko? Wasu irin 'yan ta'adda waɗanda yake ba a zalunce su ba, ba a masu komai ba. Amma waɗanda aka zalunce su an tabbatar da an zalunce su ne ya fi kamata a ji tsoro. Yasa ko a arewacin nan da abin da ya kamata mu fi tsoro ba halin 'yan ta'adda na yanzu ba. Ba halin 'yan ta'adda na yanzu ya kamata mu ji tsoro ba. Halin 'yan ta'addan gobe za mu ji tsoro. Su wa 'yan ta'addan gobe? Wayanda aka kashe iyayensu. Su waɗannan yaran da ake ta kashe iyayensu a gabansu, to su za mu ji tsoron da za su dawo su ɗauki fansa. Su tabbasu an zalunce su ko? To amma mun taɓa zauma mun tunanin cewa ya za su dawo gobe su rama? Ko kusan cewa yaran da za su dawo su rama? A'a, yaran da ake shewa a Katsina, a Zamfara, a Sokoto, a Maiduguri, duk a gaban iyayensu aka masu duk wannan abin 'yan shekara 7, 8 zuwa 12. To amma ka san cewa lokacin za su kai shekara 25 za su rama abin da ake musu. Sai da su sun cancanta su rama ai, ko ba zalunce su ba? An zalunce su. To su ya kamata mu fi jin tsoro ba waɗannan na yanzu ba. Domin fitinan sai ta ninka na yanzu ninkin ba ninkin. Saboda menene ana masu irin wannan babu wanda ya ɗau mataki, ba 'yan siyasa ba, gama garin mutane ba, kowa ba. To waɗannan yaran su ne nan gaba za su dawo su ɗau matakin da ba ma fara shirin ya za'i da su, waɗannan da aka shirya da su, waɗanda aka ƙirƙiro su don kawai a ringa ɗiban ma'adanai da su. To kaga waɗannan su an yi amfani da su. To su waɗancan su da gaske an kashe iyayensu a gabansu. An ci zarafin iyayensu mata, an ƙona musu gidan daji, an fatattake su, an maida su marayun dole. Da suka zama marayun ma babu wanda ya gatanta su. To sai Allah ya ce wala man intasara ba'da zulmihi, wanda ya nemi ɗaukan haƙƙinsa bayan an zalunce shi, fa ulaika ma alaihim min sabil, waɗannan babu wani hukuma da za a musu. In waɗannan an ce a kama su a masu horon da ya dace, domin su ba abin da aka musu, ba wani abin da aka ba waɗannan ƴan ta'addan na yanzu. To amma su waɗancan kuma an musu ko? An musu.
Wannan da ake tunani su ma kamar an zalunce su ake, kamar ainihin abin ya faro daga ƙwace musu shanaye ne aka dinga yi. Wannan kuma zance ne wanda kowa ya san da shi.
Wa ya san da shi? Wa ya san da shi? Wa ya taɓa ganin wanda aka ƙwace mai shanaye? Sannan wa ya ƙwace mai shanaye? Su suke ƙwace mai junan shanaye. Kai ka san za ka kora shanaye a daji? Yanzu ko bindiga aka ba ka iya kora shanun Fulani? Amma wa Fulatani ya san da zai zo kora shanun ƴan uwansa.
Amma an dai zalunci, shi ne an dai zalunci.
Labari ne. Babu shaida akan haka. Babu shaida ɗaya da ya tabbatar da wannan. Waye zalunci? Su suka zalunci junansu ai. Ko kana iya zuwa ka je ka kora shanun Fulani a daji, kai ba me suke ce maka? Me suke ce maka wanda ba Fulatani ba? Akwai wani suna suke kiran shi Kado. Kado ya isa je kora shanu ne? An zo an ɗauke wasu daga cikin ƴan uwansu an yi amfani da su, kuma wanda sun sani. To kaga amma su waɗannan to wa suka kora masu shanu? Idan aka maka laifi, wanda ya maka laifi za a kama, ko wanda ya bari aka maka laifi? Ko wanda bai maka laifi bai bari an maka laifi, abu guda uku. Ga wanda ya ma laifi, ga wanda yana da iko ya hana a ma laifi, bai hana ba, ga kuma wanda bai maka laifi ba, bai da ikon ya hana a ma laifi. Waye za ka kama in ka tashi? Ko dai wanda ya maka laifi, ko kuma wanda ya bari aka maka mai laifi yana da ikon hanawa. To shi wanda ake taɓawa yanzu wanda bai yi laifi ba ne ko bai da ikon hana laifi. Ko ba haka ba ne?
Sun san gidan gwamnoni, sun san gidan kwamishinoni, sun san gidan jami'an tsaro, ba ruwansu da su. Talakawa da suke tafiya a hanya wurin neman abinci suke kamawa. Me yake alamta maka? Zalunci kawai suka sa gaba abin da aka musu. Don wanda ya maka laifi shi zaka je ka ce ya ma laifi. Wanda yake da ikon ya maka laifi shi zaka je ka ce dan me ka bari aka kwasa mun shanaye. To amma kuma bindiganka akan talakawa ne wanda ba su wasu gani ba. To wannan ya karyata muradin su cewa an zalunce su. Kuma kowa duk wanda yake lura da bibiya da bin diddigi da diddifin, wato zurfafa tunani da hankali da bincike, ya san cewa ƙungiyar mai Allah ta gama fassara komai. Ta gama fassara komai da abin da ke faruwa. Da haka mu gane mu zama ala basirati. Da haka waɗannan da suke ake amfani da su, Allah ya san abin da ke zuciyarsu alkhairi ne cewa maganar sulhu, amma babu inda nasi ta nuna cewa akwai sulhu da irin waɗannan mutane. Allah Ubangiji ya taimake mu maganin su. Da haka waɗannan abubuwan suna ga abin da ya kamata mu hankalta. Waɗanda suka yi masu laifi ba su suke kashewa ba. Waɗanda kuma suke da ikon su hana laifi babu ruwansu da su. Bal su ne ma abokanansu. Ina fata an fahimta. Kaga ba wanda zai ce waɗannan talakawan da suke tafiya wurin neman abincinsu a hanya da daji da fatauci wasu suka yi laifi, ba hannunsu a ciki, kuma su ake kashewa. To kuma ƙauyen da ake zuwa a tada su kuma me suka yi? Allah ya shirin da mu. To waɗannan ayoyi dai suna nuna mana rayuwar duniya ba wata aba bace da Allah ya lissafa waɗannan abubuwa, dukkan waɗannan abubuwan wani ɗan ruwa za ka yi shi lokaci. To kada ka bari ya zanto shine sanadiyan halakanka. Waɗannan abubuwa aka lissafa, dukiya, mata, ƴaƴa, gidaddaji, waye, alfarma, duka mulki, iko, duka ka bari. Duk kai amfani da su wurin neman yardan Allah. Duk wata ni'ima da ka iya kalla da ita, in dai ba za ta haɗa ka da Allah ba, ka rabu da ita. Duk wata ni'ima ko dukiya, in dai ba za ka ci cewa wannan zai zama sanadiyar tsira duniya lahira ba, to ka rabu da ita. Haka Allah yake faɗa maka. To kuma shakhsiyat, qualities na ɗan adamtaka su ne waɗannan siffofi guda 10 da aka ambata. Waɗannan siffofi guda 10 da aka ambata, to shine in kana nufin wato siffan mutumin kirki, to waɗannan shine siffofi da aka ambata guda 10. An gane ko? To in ka cire ɗaya, to a cikin kyawawan siffofi ka rage ne, ka ragu. In ka cika su kuma babu wanda ke da wahalan cika, ko akwai? Babu wanda ke da wahalan cikawa a ciki. Allah ya ba mu ikon cikawa. Sannan kuma wannan ana maganan qisas. In aka dawo maganan qisas ma kadai, ka san cewa ƴan su wayannan ƴan ta'addan ba su tsakanin mu da su. Qisas kadai ka ɗauki manufan qisas, walakum fil hayati qisasun ya ulul albab, ya ku masu hankali akwai qisas. To aka zo aka ma qisas. Wanda ya ta'addanci an ce ya bi shi, kuma wanda aka yi ma ta'addanci ba, me aka masa? Har yau babu wani mutum ɗaya da gwamnati ta iya biyan diyan shi. Babu wani ƙauye da gwamnati ta ƙara ginawa har yau, ka kawo min ƙauye ɗaya ko gida 10 da gwamnati ta ƙara gina musu bayan 'yan ta'adda sun masu ta'addanci. To me kake so su masu ta'adda? Har wani talaka zai samu kafan da zai ce wa'annan 'yan ta'addan da su gwamnati da suke goya musu baya cewa suna da wani uzuri duniya da lahira. Bayan wanda kuma ya yi zaluncin an yafe mishi, shi wanda aka zaluntan ba a taɓa compensate shi da wani abu ba. Ko ɗaukan nauyin yaransu ba a gwamnati ba taɓa yi ba. Ka gamo wani jiha Katsina da take da ɗaukan nauyin marayun da 'yan ta'addan da suke mai da su, suke kashe iyayensu maza da mata. Ka kawo mun wani tsari da gwamnati ta yi wanda ta yi don ta ɗauki nauyin marayunsu. Akwai kuma wani tsari da kuma ake na ɗaukar nauyin matan da zaurawa waɗanda suke yawo watan gari a hanya suke bara ta ko ina lungu da sako. Ai lokaci yayi ma wallahi da za a iya, ni in za a bi shawara ko wallahi a biranen nan akwai masallacin da ya kamata a sai da su a mai da su wurin koyar da sana'a ga matan nan zaura suna ci da 'ya'yansu. Wallahi gwara a sai da su a rinka ma yin sallah a titi. Halin arewa nan da muke ciki ya kai. Sai da in kana bincike na irin halin da wa'annan matan da ake kashe mazajen suke ciki, wallahi tallahi in dai ka san halin da yake ciki kuma kana bincike, wallahi ba za ka iya cin abinci ka ji daɗin shi ko ka yi bacci ka ji daɗi ba. To kuma babu wani shiri da mutane suke, gwamnati ba ta yi ba, ɗaiɗaikun mutane ba su yi ba, ƴan uwansu ma ba su yi ba. To me ake so su yi? Ƴan uwansu ba su yi ba, na jininsu ma. Ƴan uwansu da suka san halin da suke na kusanta ƙungiyoyin addinai ba wani abin da suke yi akan waɗannan matan da ake kashe mazajensu, ake ƙona gidajensu, kuma kullum yi ake. To kana ganin za mu sha a gaban Allah akan irin wannan abubuwan da suke faruwa? Ai ba za mu sha ba. To wani hawan ko ya ce maka babu yanda za a ce a irin wannan Ka duba fa laifin mutum ɗaya fa, annabin Allah ya dinga addu'a, annabin Musa ya dinga addu'a, Allah ya ƙyale, sai da a cikinsa akwai mutum ɗaya mai laifi. Mutum ɗaya sai da ya shekara aru aru yana addu'a, Allah ya banza da shi. To ka ce a cikin waɗannan abubuwan da suke faruwa a Najeriya akwai wanda bai da hannu, da mu da gwamnati don muna da, don ba wani abin da muke don mu ga mun taimaka ma waɗannan da ake zaluntar su. Babu. Allah ya shirar da mu. To kwata-kwata sai ka rasa ma ina ne hankali mai ke zuwa waɗannan abubuwan, ba ma fahimtar su. Ko mu sani ba ne, ko hankalin mu baya aiki ne wurin gano abubuwan da suke faruwa fa makomansu. Shi yasa wannan fitina da take faruwa wanda za ta biyo fa ta dinka wannan. Sannan ba wanda zai sha wallahi. Babu na birnin da na ƙauyen, ba wanda zai sha, har su ma da suka janyo fitin nan don su samu dukiya ba iyaka suka dinga ɗaukan nauyin 'yan ta'adda don su dinga ɗiban ma'adanai. Wallahi ba wanda zai sha. Nan da wasu 'yan shekaru ba wani gwamna da zai iya sararawa. Ba wani mai madafin ikon da zai zo ya nuna kanshi shi yana da wani matsayin siyasa. Wallahi nan gaba babu. Muku rubuta ku aje, ko muna nan ko ba ma, babu wanda zai iya sararawa a ƙasar nan. In dai wannan ta'addan ta ci gaba a haka kuma ba a ɗau mataki ba ta kowane ɓangare, to babu wanda zai ƙara jin daɗin wannan ƙasa. Allah ya shirar da mu. To kuma wannan ke nuna cewa babu yanda za a kawo da zalunci sai an taimaki wanda aka zalunta ta kowane fuska. Shine muke magana akan waɗannan zawarawan matan da aka kashe mazajensu da 'ya'yansu da ake ta bari kullum kullum, duk awa ɗaya sai an zubar da jini a arewa. Duk awa ɗaya sai an zubar da jini. To kaga wannan ko a kisasi ko a haddi ko a biya haƙƙin wanda aka zalunta, dole dai sai an yi ɗaya ko? To kuma abu na ƙarshe na falalan wato rangwame, idan aka yafe sai a rangwame, yanzu an hukunta ka sai a rangwame. To ba a hukunta kuma an rangwanta maka, me ake so ka yi? Allah ya shirar da mu. Allah Ubangiji ya ba mu ikon hankalta game da waɗannan abubuwan kuma ɗauki gyara a kansu. Na'am.
إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم. ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده. وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل. وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي. وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. ألا إن الظالمين في عذاب مقيم. وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله ومن يضلل الله فما له من سبيل.
Yayin da ya gabata cewa wala man intasara ba'da zulmihi fa ulaika ma alaihim min sabil, shine wanda ya nema taimako game da haƙƙinsa bayan an zalunce shi, su wannan babu wani mu'akaza, babu wani kamu da za a musu dan sun ɗauki mataki akan haƙƙinsu. Innamas sabilu, sanin dai kaɗai waɗanda ake da daman damƙansu, wanda yake ake da daman in sun zo suna ta'addanci a kama su, a hukunta su, shine alal ladina yadhlimun nasu ne wanda suke zaluntan mutane, aikin su zaluntan mutane. Yanzu su wa'annan har yanzu ba su ɗau fansan shanayen nasu ba, har yanzu ba su ɗau, har yanzu ba su gama ɗaukan fansan shanayen nasu ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abinda masu wannan tunanin ke magana a kai shine abin akwai farko, akwai kuma abin da ake ciki a yanzu. In ka ɗauki abin kai mai gama garin fahimta, Ka san kowace fitina akwai asalinta. Sannan kuma wasu sai su yi amfani da daga nan kuma wasu sai su yi amfani da fitinar su juya ta wajen neman wani abin duniya. Abin da suke magana a kai, tun farko an zalunci mutanen nan. Su na farkon wanda aka fara ƙwace musu shanu, ko ƴan uwansu ne ko ba ƴan uwansu ba ne, amma dai an yi wannan zalunci. Sai wani abu ya biyo baya. To daga nan kuma sai ɓata garin cikinsu, ba suna nufin cewa abin da suke yayi daidai ba ne, sai suka yi hijacking abin, aka ci gaba da amfani da su wajen wasu ayyuka marasa kyau, wanda har zuwa yanzu abin da suke yi kenan, zalunci.
Yanzu dai zaluncin suke dai.
Sai zalunci suke.
Ko ramuko ko gayya ko diyan shanun suke biya?
A zalunci.
To shi su ake magana a kansu. Su ake magana a kansu. Sannan kuma wannan abin da ake faɗi ne. Amma reality haka ne? Tsakani da Allah, abin da muka sani gaba ɗaya haka ya faru cewa an zo an ƙwace mun shanayensu? Waye san wannan tarihi? A ina abin ya faru? A daidai lokacin da ta'addanci ta fara, a daidai lokacin aka haɗa guda biyun ake yi. Ai in ka bi diddigin tarihin da inda abin ya fara da komai, ka je ka yi research ne akai kafin za ka fahimci abin da ke nufi. Tare abin suka fara, ana wancan kuma ana wancan. Mu ƙauyenmu yana daga cikin ƙauyen da aka fara wannan ta'addancin Birnin Gwari, a kuma garinmu aka fara, in dai a jihar Kaduna ne. Kuma mun san mafarin da duk abubuwan da ya faru. Zan gaya maka daga farko har ƙarshe, har ya zo ƙauyen Dogon Dogon, garinmu kenan, mahaifin iyayenmu, da abin da ya faru har yanzu. To ka je ka yi research na dukkan wuraren da ta'addanci na ke faruwa. Abu ɗaya ne zan fahimta, shine gwamnati ta yi abandoning Fulani a daji. In ka ce mun haka, bata ba su haƙƙinsu, bata gina musu rijiyoyi, bata ba su makarantu ba, tsawon lokaci an ba su a daji ba a yi da su. To da ma za ka yi wannan maganar, amma maganar wai shanayensu, to muna da hujjoji na zahiri wanda suke tabbatar da ba haka ba. To amma maganar gwamnati bata masa abin da ya dace ba tsawon shekarun da Fulani suke a daji, to wannan ne za a iya duba a tattauna akan ta ta wani ɓangare. Shi ma ta wani ɓangare, inda zan ce ta wani ɓangare shine gwamnatin da bata masa ba ta koma tana kai masa hari. Su gwamnatin da bata masa ba su ƙyale mutane su nema abincinsu a hanya. To waɗannan su ne Allah yake cewa masu zaluntar mutane, to wa yabghuna fil ard, su ba a rangwanta musu. Innamas sabilu, sane dai kadai waɗanda ba a rangwanta musu, kama su ake a maida masu martani, a masu abin da ya dace da su na irin zaluncin da suke yi, shine alladhina yadhlimuna an-nasa wa yabghuna fil ardi bighayri al-haqq. Kuma waɗanda suke wato barna, suke zalunci a ban ƙasa ba tare da wani haƙƙi ba, ba tare da suna da wani hujja ba. Ula'ika lahum azabun alim, waɗannan suna da azaba mai raɗaɗi a duniya da lahira. Wannan kuma azaba mai raɗaɗi shine maganar malam ko Allah ya bashi mafita. Malam Nasir ya ce a bisu ta sama, ta ƙasa, ta gefe. Wannan shine azaba mai raɗaɗi da ake ba su. Da haka sai ya lallasa su su gane cewa lalle akwai gwamnati a ƙasa, in ba gwamnatin ta ɗaunoyin su take musu mai, wanda kuma kowa ya shaida daman gwamnatin ɗaunoyin su take musu da abin da ya dace. An gane ko? Wala man sabara, wanda kuma bayan an masu wannan ya zo aka yafe musu, aka dallasa su, aka yi masa ta sama ta ƙasa, waɗanda suka ce mun tuba ba za mu ƙara ba, sai a kamo su, sai a kai su gidan yari, sai a yi rehabilitating ɗinsu, a musu duk abin da ya dace, a tabbatar sun shiri imani ya shige su, sai a yafe musu. Amma haka kawai kuna ta'addanci ku zo mu yi a yafe muku, ba inda hankali ya taɓa goyon bayan wannan ma. Amma da aka yi ƙarshen ku, aka kai ku bango, aka kai inda aka ritsa ku, kuka haƙura, sai ce to an yafe muku yanzu. Amma ga windigogi a wuyanku, gwamnati ku zo mu su, ina aka taɓa wannan? Wala man sabara wa ghafara inna dhalika, waɗannan cikin manyan manyan al'amura da ya kamata a yi azama a kansu, babu yin shakkan yafewa. Ko MCC condemn gwamnati na yafe musu, ko an yadda an ba gwamnati da inda gwamnati ce demokaradiyya ta ce gwamnati ce yafe wanda aka hukuncin kisa, ya halatta. Amma bayan an ratsa shi, an lallasa shi, ya saduda, to daga nan sai a yafe mashi. Wa man yudlillahu fama lahu min wali, wanda Allah ya ɓadda shi bai da wani masoyin da zai iya shirar da shi bayan Allah din. Ka kenan akwai wanda batacce ne, to wanda Allah ya rubuta bata za ka ce za ka yafe mashi? An gane ko? Kuma su ma sun tabbatar mutanen nan Su kansu Fulani sun tabbatar da cewa sa su aka yi. Ai muna ji wani Fulani da ya rantsi da Allah, in ba gwamnati take mana kaza, take mana kaza, kada Allah mai kaza. Ko ba su faɗa ba? Wa man yudhillahu fama lahu min waliyyin min ba'di wa tara adh-dhalimina lamma ra'aw al'azaba. Za ga azzalimai yayin da suka ga azaba, yaquluna hal ila maraddin min sabil, shin akwai wata hanya da za mu koma zuwa ga duniya mu gyara? Kaga su ma ce akwai hanyar da za mu dawo duniya mu gyara al'amuran mu. Allah ya ce wa tarahum, za ga ko a nan za ga an kama mai laifi. Idan sojoji suka ritsa mai laifi, za ga idan shi ya juye. Ba kai ne kake ta kashe mutane ba, yanzu kuma da aka maka daurin kuku sai ga ya zama abin tausayi. Wa tarahum yu'raduna alaiha, an gane ku, za gansu ana bujuro musu, ana bujuro da su akan wuta, khashi'ina min adh-dhulli, suna masu tsoro saboda kaskanci da suka samu kansu. Yanzuruna min tarfin khafi, suna irin kallo kallo na me, irin satan kallo, kallo daga gefe. Mutumin da aka zara takobi tana walƙi za a kashe shi, ya kashe gani yake kallon takobin? To Allah ya ce irin kallon zaga suna yi. Wa qala alladhina amanu, masu imani a wannan lokacin sai su ce, wanda ba su aikata ta'addanci ba, innal khasirina alladhina khasiru anfusahum, lalle hasararu su ne wanda suka yi hasaran kansu domin sun zanto ƴan wuta, wa ahlihim, sun yi asaran iyalansu domin sun rasa iyalansu ƴan wutan, su kuma iyalansu ƴan aljanna ne. Yawmal qiyama, a ranar alkiyama. Ala, Allah ta'ala ce ku saurara, innal zalimina fi azabin muqim, lalle azalimai suna cikin azaba mai dawwama, azaba mai zama wanda yake baya rabuwa da su. Allah ya mana tsari. Wa ma kana lahum min awliya yansurunahum, ba su da wasu masoya waɗanda za su taimake su min dunillahi, ko ba bayan Allah. Wa man yudlilillahu fama lahu min sabil, duk wanda fa Allah ya batar da shi babu wani hanyar da zai gyaru. Gyara shi shine me? A kauda shi. Gyara shi ne me? A kauda shi. To kaga wayannan ayoyi masu albarka da za mu kusan ƙarshen suran kenan. Okay, sai mu tsaya akan su. Yana nuna mana cewa la sabila ila mu'aqaba man intasara li nafsihi ba'da dhulmihi. Ba dama ga wanda aka zalunta ya tashi ɗaukan mataki. Ba daman wato shi kuma a ce za a kama shi a mashi azaba dan me zai yi wanda aka zalunta. An gane ko? Kawai sakamakon azzalimi shine me? A bige shi, wato a hana shi, ya zanto cewa an fi ƙarfin shi wurin hana shi da kuma kauda shi. An gane ko? Shine wujubu mu'aqabatul zalim wad-darbu ala yadayhi. Wajibi ne wato ainihin ayi mu'aqaba ga azzalimi sannan a bige shi. Sannan kuma idan waɗannan an masu, to muna bin su waɗanda suke goyon bayan sulhun da gwamnatin da take goyon bayan sulhun, shine a tsamo waɗanda kaɗai an ƙwace masu shanaye a biya su sai su daina. Su waɗanda kaɗai an masu wannan ta'addancin a farko a tsamo su sai su daina. Sauran wanda suka ci gaba da kuma yi sai a hukunta su mu gani. Ai duniya ta shaida cewa ba dukkansu aka masa satan shanayen nan ba, ko ba haka ba ne? To su waɗanda aka ma wannan zaluncin a farko a tsamo su, ku fito mu ganku da shaida, a biya ku shanayen ko a ba ku adadin shanayen ku da gidajen su. Su waɗanda suka ce su a fito da su a hukunta su. Ya kamata mai goyon bayan sulhu ya zanta shi ma a haka yake yi. Ni na yadda cewa a yi sulhu, to a sulhu ga waɗanda aka ƙwace masu shanaye suke zaluntar mutane suke kashe su. To shi ne, to su kuma waɗanda su ba a masu wannan ba, to ya kamata ka mutane bayanin cewa meye hukuncinsu a wurin Allah. Tunda duk mun yadda akwai wanda ba mu wannan zaluncin ba. To ya kamata kuma ana bin ka bashi ka fito ka mutane bayani su kuma me a yan zartan masa da hukuncin da Allah ya ce a musu. Wa alaikum salam.
Akwai abubuwa na ko da ya sa ya kawo matsaloli da suka fara wannan matsalar ta hannun da ake yi.
Na?
Wannan da ake yi wanda ya sa dalilin da ya sa kuma suka ta irin wannan. Kamar da aka caji mutum akwai hannun gwamnati, akwai hannun gwamnati. A kawai sai a zo da riga, sai a samu yaro da ko biyu, sai a kama shi. Sai a ce an samu hannunsu daga cikin ɗan fashi. Su kuma sun fita sai da shanunsu suna so su karɓi wa'annan yara. Wani ma sun shanu shafi ƙarewa.
Shanun su ya ragu. Su kuma suna nazari me ya kamata su yi, ai sai su haɗa su faɗa da junansu. Sai suna zargin cewa ko maƙwabtansu wani ne ya sa aka kama yayan shi aka ce akwai hannun cikin 'yan fashi.
Tabbas akwai wannan nau'in abubuwa da ke faruwa a tsakaninsu.
Eh, sai suna kuma faɗa da junansu. To da aka ce su ma ai sai sun rama. To wajen rama wannan da za su yi, shi ne sai a haɗa wani gan kuma sai a sace shanun maƙwabtan. Sai a kwashe shanun shi a kora. Su ma yake ba su da shanu, su ma su sun rasa, sai sun rasa. Daga nan kuma sai a haɗa su shari'a su ma. Su ma waɗancan da suke shari'a a yi shari'a dan shanun da ya rage kuma na kowa sai ya tafi su sai gawa. Suna shari'a da junansu.
Sai ba su koma kashe junansu,
Wannan wanda na farko ya kawo shi ne ɗan.
ba su koma kashe junansu,
Misali, daga nan sai suka daina ma magana faɗa da mutane, ai tun da an ci shanunsu, to bari ma kowa ma ya rasa.
ba su, to kaga zalunci ne su, ba su koma kashe junansu a tsakanin riga da riga ba.
Kuma kashe junansu ba kawai.
Ya kamata su ringa tunda tsakaninsu ne wannan, ya kamata su ringa,
Ko kuma an haɗa kai da wani bahaushe ko kaɗo ko mahauci ne ko waye, an haɗa kai da shi, an zo da shi ake cewa ga abin da ya faru, ga abin da yake faruwa.
ya kamata tunda mafarinsu tsakaninsu ne, ya zanto suna bin tsakaninsu, tsakanin riga da riga suna tadawa kawai, ko ba ka ba ne?
Sanadin al'amari.
Tsakanin riga da riga su rinka bi suna tadawa, ba wasu su rinka tsara hanya suna kashe matafiya ba.
Ya fara tashin salamu.
Kaga in suna bi tsakanin riga da riga suna tada, sai mu tabbatar da tsakaninsu ne abin ke faruwa, amma ba su rinka bugewa akan kada da wanda babu ruwan shi ba misali. To kuma akwai abubuwa da yawa da an zalunce su din matuka, kamar yadda muka yi bayani tuntuni ma a tsarin zamantakewa muna zaluntar Fulani tsawon shekara 100 ma ana yi masu zalunci nau'i nau'i, a sai abinsu a Bahaushe ya sai ko wani yare ma ko ma su ma tsakaninsu wanda suke cikin birni ya sai abin Bafulatana ya ƙi bata kuɗi, ƙarshe kuma ya ce sai ta bi shi zaure. Abubuwa duk ya faru, tarihi ba zai manta ba. To wannan duk yana daga cikin abubuwa. Akwai abubuwa da yawa wanda suke ciki kamar yadda faɗa, yadda gwamnati ba ta ruwansu, ba ta musu komai, da kuma maganar zaluncin da ake musu, da kuma yawon da suka dinga yi aka ba su jahilci tsakanin matansu, har ya zanto kuma suna lalata, wasu suka haifar da wasu yaran da ba nasu ba. Abubuwa dai da yawa suna daga ciki, amma ana magana akan shi wannan din. Wato wannan shine abin da ya kamata mu fahimta. Ayoyin suna mana magana filla filla. Wannan ayan tana bayanin filla filla ne abin da ya faru, tana ware tsakanin zare da abawa. Haka abin ya kamata mu fahimce shi. Wanda ya zalunci, babu wanda ya ce an zalunce ka karama, amma karama wurin wanda ya zalunce ka, wanda ya cancanta karama, shi muke magana akai. Allah ya shirar da mu. To abin nan faɗin dai Allah ya ba mu ladan shi, wannan muka yi kuskure ko taɓa harshe Allah ya gafarta mana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mahanga irin yadda ka bincika misali, kai nazarin wannan al'amura. Mafita cikin 'yan kalmomi kaɗan misali.
Ok, mafita shine mafi girma a fitar da waɗanda suka yi zalunci a hukunta su a zahiri, yanda Allah ya ce, yanda kuma dokan duniya ma ta tabbatar. A fito da waɗanda suka yi laifi a hukunta su. Mu shine muke magana, kuma har yanzu dukkan mutum mai hankali haka zai yi. Har yau mutanen nan ba a taɓa zuwa an hukunta su ba. Ba a taɓa zuwa an hukunta su akan abin da suke, kuma ba a hana su yi ba. Ba a hana su ba. Kowa ya tabbatar ba a hana su ba. An ga daman hana su awa 24 yayi yawa. Duka sojin ƙasar nan da manya da na tsakiya da na ƙasa sun tabbatar cewa in aka ga daman hana abin nan za a iya hana cikin awa 24. Ko akwai da ke inkarin haka? To shi ake magana a kai.
Malam, su waye masu hukunci ne?
Su suka shirya abin.
Masu hukunci abin suka shirya tun da inda
To shi ake magana ai. To mu kuma meye muryar mu a nan?
inda za a
Me za mu faɗa? Wani gudunmuwa za mu bayar? Shine kada mu rinka yadda da kawai farfagandan duniya, mu yi bincika duk abubuwan da ke faruwa kuma ga meye dokan Allah ta ce a matsayin mu na musulmi, meye kuma dokan ƙasa ma ta ce a matsayin mu na 'yan ƙasa. Shi ake magana. Ko a tsarin maganar sunan dokan ƙasar ne ta ba da dama a haka, ko dokan Allah ne ta ba da dama a haka. Shine wanda aka zalunta a bashi haƙƙin shi, shine muke magana. To kaga abubuwan ma da yawa, to su waɗannan da ake ta ƙona gidajensu ake fitar da su ake musu kaza, su kuma me ake musu? Kaga wani zalunci kan zalunci kenan. Sannan idan sun dawo sun ɗau mataki, shin sun cancanta? Eh, aya ta zai sun cancanta.
Sun ɗauka akan wanda
Suka masu ƙwarai da gaske. Ai za su yi ai. Ai shine muke referring akan shi. Waɗannan da yaran da ake ma za su dawo, kuma wanda za su mawa, wanda suka cancanta za su mawa. Shi yasa ce za a zo lokacin da ba wanda zai fito ya ce shi wakilin gwamnati ne. Wallahi za a zo lokacin. Idan yaran nan suka dawo, sun san wa za su rama a kansu. Sun san wa za su rama a kansu. Shi yasa bayan shi zai yi kyau. Bayan wannan ta'addancin zai yi kyau. Wanda zai ga bayan shi ƙasa za ta gyaru. Muna da yaƙinin za ta gyaru, amma fa sai an rama abin nan da ake yi. Sai wanda aka zalunta ya rama, sannan sai ya wanzar da adalci a ban ƙasa. Ƙasar mu za ta gyaru, muna da yaƙini, amma fa sai an dawo an rama haƙƙin nan, jinin nan sai an dawo an biya shi. Wallahi jinin nan sai an dawo an biya shi, amma aka biya shi, ƙasa kuma za ta gyaru, ba wanda zai ƙara zalunci, ba corruption, ba sata. Muna da wanda yaƙinin fa, ban san zan gani ko za a gani, amma za ka gani, kowa zai gani wanda Allah ya ara mai rayuwa.
Wannan abin zai zo.
Sai ya dawo, wallahi sai ya dawo. Wayannan yaran za su dawo su rama, amma za su rama wurin da suka cancanta, sannan kuma ƙasa za ta gyaru daga lokacin.
Wannan ɗan ƙaramin yaro ne ake hira da shi, ya bar garinsu ya koma wani gari. Shi ne sai aka ce mai, kai yanzu menene ƙudurinka? Ya ce shi ƙudurinsa kawai ya shiga soja. A gabansa aka kashe mahaifinsa. Kuma yana roƙon Allah ya ba shi damar ya rama.
Ka san wa zai rama? Ai za su na sun shiga ɗin kuma. Ai duk sun shiga ɗin. Kuma dama me suke ce mashi, abin da ya je ya dawo zai dawo ko? Wanda gwamnati suke gani suna tara, suna kwashin zinare, suna kwashin ma'adinai, suna jin daɗi. To abin za ta dawo. Ai it's a law of nature. Dole za ta dawo. Wannan abin da muke faruwa zai dawo. To in ya dawo za su gane me suka shirya. To daga lokacin ku comes around. To kaga zai dawo. In ya dawo, ƙasar mu za ta gyaru. Automatic ne wannan, ba wai wani abu ba ne muke faɗa ko wani nazariyat ba, haka tsarin yake. Yaran nan za su dawo su rama akan jami'an tsaro da gwamnati, kuma za su tabbatar da ƙasar mu ta gyaru. Daga nan ƙasa ta gyaru kenan. Abin da zai gyara Najeriya kenan. Dai kana bincike ka san me kana guduwa abubuwa, to abin da zai zo ya dawo kenan. Allah ya shirar da mu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuma magana da Malam Isa fake ne yaron nan. Ni kaina na gani, kuma bayanin fa da yaron nan yayi. Shi baban shi fa ya je ya ci kasuwa ya dawo. Bayan ya dawo nemo musu abin da zai ci fa. Ya ƙara komawa gona don ya samo tumatir a gona da za a musu miya. A faɗan yaron yake cewa sai Allah bai yarda ba, a gaban shi yana kallo fa aka shigo.
To ai shi nashi ma mai sauƙi ne. Akwai wayanda za su zo da kansu su kashe kowa. Idan suka kashe kowa a gaban yaran, sai su bar yaro ɗaya. Su ai a tunaninsu sun bar yaron nan shi ma ya zama ɗan ta'adda. A tunaninsu kenan. Ba san kuma Allah ba a zalimi ba ne. Zai dawo su zai rama a kansu. Wallahi bindigansu da ikonsu da madafin ikonsu da turawansu za su gagara ga yaran nan. Dan za su tabbatar da sun rama, sun lallasa kowa, kuma sun dawo sun gyara ƙasa da izinin Allah. Allah ya shirar da mu. Abin faɗi dai Allah ya ba mu ladan shi. In Allah ya sa mana da rabon gani to, in kuma ba mu da rabon gani, amma dai abin za ta ci kowa tabbas. Abin da ke faruwa za ta ci kowa. To kaga abin da ke faruwa shine abin da ake so ya zanto abu guda biyu uku yake ya kamata ka sani. Ba hannunka, ba ka goyon baya, kana ba da gudunmuwa ka rage ta ta kowane hanya. To in ka yi riƙe wannan to shikenan. Ba ka cin koda ta ritsa da kai, za a tashe ka cikin wanda za a tashe ka bare wanda babu hannun shi a ciki. Amin. Abin faɗin da Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure ko tuba harshe Allah ya gafarta mana. Kowa da bukatun sa alkhairi Allah ya biya masa, wanda ke cikin wani kunci ko damuwa Allah ya yi masa. Wanda ba su lafiya gida da asibiti Allah ya ba su lafiya, mu da muke da alamunta Allah ya kare mu da ita, an fara da mu da ita. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu, idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Muna tawassuli da wannan majalisi mai albarka, Allah ya ƙara mu rayuwar mu albarka, Allah ya ƙara mu zuriyar mu albarka, Allah ya ƙara mu neman mu albarka, ƙasar mu Allah ya ƙara mata albarka. Sani da ke addaban mu a wannan ƙasa Allah ya kawo mana sauƙi daga gare ka. Wanda suke shirya mana ta'addanci da zalunci duk inda suke Allah ya kai mana maganin su. Wanda suke hannun miyagu an yi garkuwa da su duk inda suke Allah ya kubatar da su ka amintar da su. Mu kuma Allah ya ƙara mana tsaro da kariya daga gare shi. Allahumma la tada lana dhanban fi maqamina hadha illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadaita, wala ha'ijan min hawa'ij ad-dunya wal akhirati illa qadaita ya arhamar rahimin. اللهم آسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم حبب إلينا الإيمان زينه في قلوبنا، كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، اجعلنا من الراشدين.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم وفق أئمتنا ولاة أمورنا إلى ما تحب وترضى. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام من سيء الأسقام. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نسألك اللهم نتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.